الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma ‘yan uwa wannan fuskoki na alkhairi a wannan guri na mai albarka a yau 31 ga watan Mayu shekara ta 2026, wadda ta yi daidai da 14 ga watan Zulhijja miladiyya. Muna ma ‘yan uwa murna da farin cikin kuma haɗuwarmu a nan a wannan haɗuwa tamu mai albarka na gamayyan tsofaffin 'yan musabaka na Kaduna State. Muna fata Ubangiji Allah ya sa taro ya albarka, kuma yadda muka haɗu a nan mu tashi lafiya. Kuma muna amfani da wannan dama gurin ba ma 'yan uwa haƙuri, kasantuwar mun ce za a fara taro ƙarfe 11, amma Allah cikin ikonsa ga shi dai mun ɗan samu tawayar lokaci. So muna fata a yi mana afuwa akan haka. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye wurin gudanar da wannan taro. Abu na farko a ajandan na wannan taro shine buɗe addu'a, buɗe taro da addu'a, wanda Malam Sunusi Abdullahi zai zo ya gabatar mana insha Allah. Malam Sunusi Abdullahi, zo ka buɗe mana taro da addu'a. Sheikh Sunusi Tangimi.
A cire Sheikh ɗin, amma Tangimi a bar shi.
Masha Allah.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Wannan taro da za mu yi, Allah ka sa albarka a cikin shi. Allah ya sa mu yi shi lafiya mu gama lafiya. Kamar yadda Ƙur'ani ya haɗa mu a nan, Allah ya sa ya haɗa mu a aljanna Firdaus a'la. Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu duniya da lahira. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana tsoron Allah, Allah ya ƙara mana son Allah, Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya ba mu iko mu aiwatar da lafiyar mu cikin yi ma Allah biyayya da manzon Allah biyayya. ربنا تقبل منا صالح الأعمال وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Da yake taro ne na makarantar Alƙur'ani, so za mu so mu buƙaci Alaramma Ismail Khamis ya zo ya ɗan natsar mana da zuciyoyinmu daga karanta mana wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma. Malam Ismail Khamis, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Jazakallahu khairan. To, abu na gaba shi ne jawabin maraba da kuma ƙara jaddada manufofin wannan tafiya wanda shugaba Dr. Ibrahim Muhammad Mukhtar zai gabatar insha Allah. Dakta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya, muka gabatar da ibada ta sallah babba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ayyukan da muka gabatar na ibada, Allah ya karɓa mana, ya sa mana a cikin mizanin ayyukan alkhairu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma da ya kawo mu wannan rana domin gudanar da wannan taro mai muhimmanci, A taron da ya shafi ‘yan uwantaka da sadar da zumunci da gabatar da ayyuka na alkhairi domin hidimtawa Alƙur'ani mai girma. Wannan taro karo na biyu yana da muhimmanci, kuma muna godiya ga ‘yan uwa da gudunmawa da suke ta badawa da ƙarfinsu da dukiyansu da lokacinsu da shawarwarinsu. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ƙarfafa mu, ya ba mu sabati, ya kuma karɓi ayyukan da muke ƙoƙarin gabatarwa. A gurguje, kamar yadda muka riga muka sani, manufofin wannan haɗuwa bai wuce mu ƙarfafa zumunci tsakanin ‘yan uwa makaranta Alƙur'ani da aka yi rayuwa a can baya da gwagwarmaya wurin karatun Alƙur'ani da haddace shi da yin musabaƙoƙi. Wannan ‘yan uwantaka wasu ‘yan uwa suke ta ƙoƙari domin ganin an farfaɗo da shi, an ci gaba da sada zumunci tsakanin ‘yan uwa, ko cikin ‘yan uwa abokanan karatu da malamanmu wanda Allah ya ba su iko sun halarci wannan zama domin su sanya mana albarka. Wani an yi shekara da shekaru, shekara 10, shekara 20 baka gan shi ba, amma albarkacin wannan haɗuwa sai ga shi ka gan shi, wanda wannan zai sanya farin ciki, na tabbatar, a cikin zukatanmu. In ɗan sauka kaɗan, Allah Subhanahu wa ta'ala da kanshi yana cewa: "Man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Kamar yadda malamai suka kai suka kawo akan menene ma'anan wannan hayatan tayyiba da Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa. To haka nan masana na ilmul hal, ma'ana psychologist, suna da bayanai da suke ta yi da bincike da suke ta yi. Shin wai menene yake sa wa ɗan adam farin ciki a rayuwar shi? Dukiya ne? Yawan ‘ya'ya ne? Yawan dangi ne? Ko kuwa menene? To ba zan tsunduma cikin abin da malamai suka faɗa ba, amma su masana ilimin hali ɗin cikin abin da suka gano yana ƙara, kamar yadda suka ce ma yana ƙara tsawon rai, ko ya sa ma farin ciki, ya sa ka ji wata damuwa naka ta kau, wanda duk abin da zaka tara na dukiya ba zai baka irin wannan farin cikin ba. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai sada zumunci. Akwai sada zumunci. To kun ga su ba ayoyin Alƙur'ani suka karanta suka yi wannan bincike ba, ba hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka karanta suka gano wannan ba. A'a, bincike ne a kimiyyance suka gudanar, kuma suka ɗauki wannan nukuɗa mai muhimmanci ta sada zumunci, suka ce tana da muhimmanci. Ashe wannan taro da muke yi domin jaddada wannan zumunci abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma wannan zumunci muna so ya kasance ba wai tsakaninmu kaɗai ba. Wataƙila lokaci zai yi da za mu sada wannan zumunci da ‘ya'yayenmu. Wannan zumuncin ya ɗore, ya yi naso, ya kasance ya bi har ‘ya'yayenmu da jikokinmu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abu na biyu cikin manufofin wannan zama da wannan tafiya da muke yi shine taimakon juna. Allah cikin ikonsa shi wannan manufa kan shi mun fara gudanar da shi, kamar yadda ‘yan uwa suke bibiye da mu a shafinmu na WhatsApp. Akwai ɗan uwa Malam Bashir wanda Allah Subhanahu wataala ya jarrabe shi da rashin lafiya, yana zaune shekara da shekaru. Mun tara gudunmawa tare da ɗan uwa Malam Tahir akan mu ɗan ba su wani abu. Ba za mu yaye musu abin da suke ciki na jarabawa ba, amma wannan ɗan wani abu ne da muke iya badawa domin nuna damuwanmu, domin nuna ‘yan uwantakanmu, domin ci gaba da wancan zumunci da muke ta ƙoƙari mu ga ya samu ɗorewa. Wannan taimakon juna tsakanin juna kenan. Idan Allah Subhanahu wata'ala ya ba da iko, ya ba mu dama, muna so shi kanshi wannan taimakon ya zama ba wai mu tsakaninmu kaɗai ba. A'a, ya zama mun miƙa hannun taimakonmu ga al'ummanmu da suke cikin wani hali, ba sai yamu yamu ba. A'a, duk wani ɗan uwa musulmi, duk wani community, duk wata jama'a, duk wasu al'umma da muka ga suna buƙatar taimako, Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, ya ba mu dama, muna da manufa da burin cewa mu samu mu taimaka musu. Abu na gaba shine gudanar da aikace-aikace da project. Ƙaramin misali da nake so in ba da akan harkan Alƙur'ani, wannan taro da mun yi tunanin mu mayar da shi cibiyan gudanar da gasar Alƙur'ani da ke jihar Kaduna, wanda ke nan Kinkinau. To, cikin hikima ta Allah mun samu ziyartar wurin, kuma wurin da aka nuna mana ɓangaren da ake gudanar da musabaƙa ɗin ta mata. Wallahi idan ka je ka ga gurin yana cikin wani yanayi da yake buƙatan a ce an yi mai renovation. To idan wannan wuri da yake zaman kanshi, tunda ba wai yana ƙarƙashin gwamnati ne kai tsaye ba, yana buƙatan irin wannan taimako, to ina ganin babil aula mu da muke ɗaliban Alƙur'ani, idan da hali za mu iya yin wani abu. Kaga wannan project ne da za mu iya taimakawa domin hidimtawa Alƙur'ani, ko kuma ma ya zama mu muna da manufan gina tamu cibiyar ta musamman da zai kasance wuri ne da ake horarwa da yin karatun Alƙur'ani da jaddada duk wani ilimi da ya shafi Alƙur'ani ɗin. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsawaici rayuwarmu, muna da wannan guri, kuma muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba, ya ba mu daman gudanar da waɗannan abubuwa, ya zama sadaka ne da za mu gabatar jariya da gudunmawa da muke iya badawa ma Alƙur'ani mai girma. Abu na gaba kuma na ƙarshe shine gudanar da tarurrukan ƙarawa juna sani, wato workshops da events da conferences da ya shafi Alƙur'ani, domin tunatar da juna, faɗakar da juna, ilmantar da juna, da kuma targeting ɗin malamai na Alƙur'ani mai girma da ɗalibai mahaddata Alƙur'ani da 'yan musabaƙa. Saninmu ne cewa a gaskiya idan kai dubi daga inda aka fito, ka kalli inda ake a yau a harkan karatun Alƙur'ani da musabaƙar Alƙur'ani, to wallahi idan kana da raunin zuciya kana iya zubar da hawaye. Saboda za ka ga manufofin da yadda mu aka gina mu, da yadda muka taso, da yadda muka yi zumunci, da yadda za ka ga muna yin ƙoƙarin riƙo da kuma ɗabbaƙa shi kanshi abin da ya shafi a karantarwar Alƙur'anin, sai ka ga yanzu ana kaucewa, wasu abubuwan daban ake yi. So ka ga hakki ne a wuyanmu mu janyo hankalin 'yan uwa da suke tasowa, ɗalibai, 'ya'yanmu da jikokinmu, mu ɗora su da mu kanmu akan hanya madaidaiciya ta hanyar waɗannan tarurruka na workshops da conferences da abin da ya kama da wannan. To wannan a gurguje shine manufofin da muke da shi a wannan tafiya. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya dafa mana, Allah ya mana jagora, ya sa mu yi aikin don shi. Idan mun yi don shi kuma, Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. To, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin muna so mu ɗan ji tangimi, mun ɗan daɗe ba mu ji tangimi ba. Kuma akwai Malam Yahaya Usman, ya zo ya ɗan rera mana tangimi na ɗan minti 2 haka ko minti 1 da rabi. Sheikh Yahaya. A ba shi kujera, ga kujera nan. A to wani
Kan in faɗi ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا.
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. الحمد لله.
Allahu Akbar. Masha Allah. Allah saka da alkhairi Allah ramma. Ai dole ne mu dinga tuna baya. Yadda muka yi baya mai kyau, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. So, abu na gaba shine, yawwa, shine tabbatar da shugabancin wannan tafiya na wucin gadi. Kasancewa wannan tafiya jaririya ce, kuma ba a yin tafiya kowace iri ne a addinance ba tare da shugabanci ba. Saboda haka ne aka zauna aka zaɓi waɗanda za su ɗan riƙe ragamar wannan tafiya a yanzu, a halin da ake ciki yanzu, a jaririyarta, kafin Ubangiji Allah ya taimake mu ta girma a zauna a yi zaɓe na shugabanci na dindindin. So, zan buƙaci Malam Suleiman Abdullahi Abakwa, Honorable, ya zo ya gabatar mana da sunayen waɗanda za su ɗan riƙe mana ragaman wannan tafiya na wucin gadi. Insha Allah, Honorable.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلوات الله وسلامه على أفضل الخلق محمد ابن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara ara mana rayuwa, muka ƙara haɗuwa karo na biyu da 'yan uwanmu da Dan Allah, 'yan uwanmu na Alƙur'ani, 'yan uwanmu da muka haɗu da su a hanyar koya da koyar da Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Ɗan ƙaramin maganan da zan yi dangane da wannan sunaye da zan kira, Allah ya sani lokacin da mu da wasu 'yan uwa muke ta faɗi tashin ganin mun ƙara haɗuwa da 'yan uwanmu waɗanda muka daɗe ba mu haɗu da su ba, kuma haka ɗin bai dace ba. To, mun yi iya yinmu wurin ganin akwai waɗanda muka haɗu muka yi wannan aikin. To, lokacin da muka zo taro na farko, mun fuskanci ƙalubalen rashin shugabanci, sai a rasa wa zai yi kaza, wa zai yi kaza. So maganar gaskiya, wannan ne ya sa da yawa ma daga cikin ku nan sun sani, sun ta kiran ma akan to ya kamata a ce ko yaya ne a samar da wani shugabanci, amma na wucin gadi, wanda idan Allah ya kawo 'yan uwa aka haɗu, idan akwai wani mulahaza ko wani gyara da za a yi, sai a yi. In kuma su za su riƙe zuwa wani ɗan lokaci da aka ga ya dace wa'yansu su ci gaba da aikin, muna fatan dai duka kuna ji, kuma ba abu ba ne insha Allahu da zai zama da wani damuwa. Mu dai mun yi ittifaƙi akan mu ba Dr. Ibrahim Muhammad Mukhtar ya riƙe jagorancin wannan tafiya saboda wa'insu dalilai da ya bayyana a gare mu. Sannan muka zaɓi Dr. Ibrahim Warsh, sai muka zaɓi Malam Muttaka Ahmad Hamza ya zama mataimakin shi. Na'am.
Wanda ka tashi faɗa ya tashi.
Zai tashi.
Na'am, to sai an tashi. Al-ma'rufu la yu'arraf.
Ka zo nan.
To Malam Ibrahim, ka zo. Eh, to shi ke, ko da yake affirmation ne, ka a ce mun kawo siyasa, affirmation ne. Mun zaɓi Muttaka Ahmad Hamza domin ya zama mataimakinsa a wannan tafiya. Sai Muhammad Aliyu ya zama sakatare. Malam Nura Sa'id, shi kuma mai masaukin baƙinmu a wannan wuri, ya zama treasurer na wannan tafiya. Sai Ibrahim Muhammad Kalun ya zama PRO na ɗaya. Sai Adam Jibril Azzahidi, amma dai shi ya zama PRO na biyu. Sai Malam Abdulaziz, mai mata ɗaya mai albarka. Sai Malam Abdulaziz Tahir Abdallah ya zama PRO na uku. Sai Dr. Abdulmajid Muhammad Umar ya zama mai ba wannan ƙungiya shawara a harkan shari'a. Sai ni aka ce in kula da jin daɗin 'yan uwa idan ana tarurruka, wato welfare. To akwai masu ba da shawarwari wa'inda mun hararo, mun hango, irin su Abubakar Muhammad Sani ya zama advisor ne a wannan tafiya. Sai Sheikh Ibrahim Adam Almadani, shi ma advisor ne a wannan tafiya. Sai Malam Aminu Ibrahim, shi ma advisor ne a wannan tafiya. Sai Sheikh Hamis Muhammad, Imam kenan ko, shi ma advisor ne a wannan tafiya. Sai Sheikh Awwal Murshid, malaminmu, shi ma ya zama advisor ne a wannan tafiya. Sai Sheikh Rabi'u Sa'ad, shi ma malaminmu, ya zama haka. Sai Sheikh Ibrahim Sarki. Su wa'inda muka iya hararowa kenan domin a fara wannan tafiya mu ga zuwa abin da Allah zai yi. Sannan akwai kwamitoci wanda ake shirin kafawa, wanda maganan gaskiya su ba a fara aiki a kansu ba, amma dai muna fata in Allah ya yarda 'yan uwa za su ba da haɗin kai. Muna sane da duk wa'innan, ba wanda bai zille ba, kowa sai da ya zille. So da Allah, in dai mutum Allah ya sa sunan shi ya fito akan wani aiki da zai ba da, da Allah ya ba mu lokaci, muna roƙo, kuma mun san insha Allahu za mu samu ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, assalamu alaikum. To, jazakumullahu khairan.
Afuwan, akwai ajanda da na tsallake wadda tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan ajanda kuma shine na personal introduction, saboda a ƙara gane juna da sunayenmu. To, daga farko zan fara da kaina, ni mai magana, sunana Muhammad Aliyu Tarbiyya Abakwa. Zan miƙa, zan kai abin magana ga 'yan uwa, kowa ya dinga faɗan nashi suna. Ka fara da kanka.
To, assalamu alaikum, sunana Ibrahim Muhammad da ake ce ma Kalun.
Na'am, sunana Yakubu Abubakar.
Sunana Muhammad Sani Ma'aruf da Huzaifa.
Sunana Adam Jibril.
Na'am, sunana Ishaq Abdullahi.
Sunana Badamasi Hamza.
To, sunana Ahmad Atiku Awwal daga Tudun Wada, Kaduna.
Assalamu alaikum, sunana Ma'aruf Adam daga Kawo, daga Hayatul Islam Tahfizul Qur'an.
Assalamu alaikum, Musa Sufiyan Suleiman daga Kawo Tahfizul Qur'an Kawo.
Assalamu alaikum, sunana Suleiman Muhammad Sani daga Kawo Tahfizul Qur'an.
Ina zuwa.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Muhammad Muktar da aka fi sani da Warshu.
Assalamu alaikum, sunana Ismail Khamis daga yankin Tudun Nufa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abbas Abubakar daga unguwar Tudun Nufawa, makarantar Zaid bin Thabit Tahfiz al-Quran.
Assalamu alaikum, Yahaya Usman Iya Sunna. Ko?
Muhammad Awal Adam.
Murshid.
To, Murshid.
Muhammad Sunusi Abdullahi.
Sunana Taslim Abdulkadir daga Nuruddin Islam Malali.
Sunana Muhammad Rabi Sa'ad wanda aka fi sani da Haza. Eh, insha Allah.
Sunana Suleiman Ahmad Saleh daga ƙaramar hukumar Chikun.
Sunana Usman Lawal daga Nuruddin Malali.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muhammad Kabir Yahya daga Kawo, ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Awal Murshid, insha Allah. Shukran.
Sunana Abdullahi Said daga Kawo, kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Awal Murshid insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Tahir Ibrahim Kawo. Allah ya Sunana Muhammad Sani Abubakar daga Tahfizul Qur'an Kawo.
Sunana Salisu Shehu, shugaban makarantar Malik Islamic Academy daga Kawo.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muhammad Ashir Aliyu daga Kawo.
Sunana Imran Adam Shaib daga Rigasa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Rabi' Abdulkadir daga Mahad Nurul Islam ‘'Yan Tukwane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammadu Nazir Ishaq daga Tashihul Iman Badarawa, Kaduna North.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Musa Usman daga Tudun Wada.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nura Sa'id daga nan unguwar Ma'azu Ubay bin Ka'ab.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdulrahman Ahmad Hamza daga Ubay bin Ka'ab unguwar Ma'azu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muntaka Ahmad Hamza daga Markaz Ubay bin Ka'ab Tahfizul Qur'an unguwar Mu'azu.
Assalamu alaikum, sunana Suleiman Abdallah daga Tarbiyatul Islam Abakwa, Kaduna North.
Sunana Aliyu Sale Aliyu, ɗalibi.
Ɗalibi daga ina?
Khalid bin Malam Suleiman insha Allah.
Sunana Ismail Ishaq Hussein wanda aka fi sani da Albadawi daga IRC Islamic Learning Center. Badarawa.
Assalamu alaikum, sunana Suleiman Aliyu daga Fauziya Badarawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ibrahim Umar Ibrahim daga Tashihul Iman Badarawa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nuruddin Yakub daga makarantar Ihya'u Tudun Nufawa. Ajin mu ɗaya da Sheikh Abbas da Ismail da Sheikh Yahya a can. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Wassalamu alaikum. Ka zo ai. Ka faɗi sunan ka, ka ce ban da kai.
Assalamu alaikum. Sunana Salis Habib. Ni na zo kawo saƙo ne.
Ban da kai ko? Ka ba shi.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nasir Abubakar Salim daga nan unguwar Ma'azu. Ubayyu bin Ka'ab, unguwar Ma'azu.
Assalamu alaikum. To, masha Allah. Yanzu Malam Alum ya ja hankali na tunatar da ni akwai Abdulrahman Adam cikin 'yan uwa wanda Allah ya mishi rasuwa. Akwai kuma ƙanin Huzaifa, shi ma cikin kwanakin nan Allah ya musu rasuwa. To da duk sauran 'yan uwa musulmai da suka riga mu, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Akwai Malam Suleiman Tangimi, shi ma malaminmu ne, abokinmu ne, yayanmu ne, shi ma Allah ya masa rasuwa. Ubangiji Allah ya ji kansu da sauran 'yan uwa musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen, ya sa haɗa fuskokinmu a Aljannatul Firdaus. Na'am. So agenda na gaba shine shawarwari. Da yake tafiyan, kamar yadda muka ce jaririyar tafiya ce, to muna buƙatar shawarwari daga manyanmu wanda sun riga mu ganin jiya, sun riga mu ganin yau. So insha Allahu za mu kira Sheikh Rabi'u Sa'ad idan ya zo ya ɗan ba mu wasu shawarwari akan wannan tafiya ta nashi mahanga na shugaba, insha Allah. Sheikh Rabi'u Sa'ad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina wato nuna farin ciki na da ainihin wannan taro da aka shirya aka kuma gabatar da shi a yau, wanda alhamdulillahi a wancan lokaci an yi irin wannan taro a midiya muka ga ana yi, har kuma muka nuna sha'awar cewa lallai ya kamata idan za a sake irin wannan taro, to muna buƙatar insha Allahu a sanar da mu domin ma mu halarta saboda albarkan da ke cikin wannan taro. To a taƙaice kusan shawara dai Dakta ya riga ya ba mu insha Allahu. Dr. Ibrahim ya riga ya faɗi ainihin manufofin wannan taro da kuma shawarwari da ya riga ya gabatar. To ina ganin ba sai na ƙara wani abu a kai ba insha Allahu, sai dai fatan alkhairi ga 'yan uwa gabaki ɗaya. Muna ainihin addu'a ga waɗanda suka shirya wannan taro, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka samu halarta, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka zo daga nesa, muna roƙon Allah, Allah ya kai su gida lafiya. Muna kuma addu'a Allah ya sa wannan taro ya fi haka insha Allah, domin akwai 'yan uwa waɗanda ba su ma san da wannan taro ba. Akwai su Malam Awwal Khalid, Da su ainihin Pro Abubakar Adam, wannan Dr. Adam Kabiru Adam na Kasu, da sauran 'yan uwa waɗanda na yi magana da su amma ba su san ma da wannan zama ba, amma kuma sun nuna sha'awansu cewa insha Allahu nan gaba idan za a sake maimaita irin wannan taro za su samu halarta. Ba ma na cikin garin Kaduna ba, akwai waɗansu a Zaria waɗanda duk tare muka tafi. Lokacin da aka fara wannan tafiya tun 1991 zan ce ko 90 ma, in ba na manta ba, su Malam Abdullahi Abba, su Nura Tahir, suna nan da yawa waɗanda wallahi su kansu muna buƙatar in son samu ne su ma ya zamana cewa an jawo su sun shiga cikin wannan tafiya. Eh, su ma an ce Kaduna State ne ko? Yawwa, to tunda an ce Kaduna State ne, duk wani in dai a Kaduna State ke, ba sai ɗan Kaduna North ko South ko ɗan Cikun ko ɗan ina ba, har 'yan Zariyan gabaki ɗaya muna buƙatar 'yan Sabon Gari. Nan gaba in za a insha Allahu in muka gayyace su, na san insha Allahu suna da sha'awa kuma za su zo, su ma za su ba mu gudunmawa. Muna addu'a Allah ya sanya ma wannan taro albarka, Allah kuma ya ba mu ladan zuwa, Allah kuma ya sanya mana albarka gabaki ɗaya. To wannan shine abin da zan iya faɗi a taƙaice. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.
Jazakumullahu khairan. To mai magana na gaba a wannan gaba ta nasiha na abin nan shawarwari shine Dr. Awal Murshid, malaminmu. Bismillah. Na ga malam ya ɗan shiga. Yawwa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kyawun godiya sun tabbata ga Allah mai girma mai ɗaukaka, wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka. To alhamdulillah, an ce mu zo mu ba da shawarwari. Ni ina ganin zan yi magana akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, wannan ƙungiya mai albarka, kamar yadda ta ambata cewa cikin manufofinta akwai batu na musabaƙa, ya za a inganta musabaƙa, kasancewan yanda ake musabaƙa da ba shi ake yi yanzu ba. Ta hanyar kaucewa ma manufan yin musabaƙa, musamman ga su 'yan musabaƙa yanzu. To ina ganin wataƙila yana daga cikin hanyoyin da ya kamata a bi, musamman su malaman ɗaliban, tunda aksari dai ku ne malaman wa'innan ɗalibai. Na san a lokacin baya kaɗan akwai sanda yana daga cikin hanyoyi da muka bi domin mu nuna ma ɗalibai cewa ita musabaƙa kawai kakan yi ne a matsayin karatu ko makaranta. Wannan ya sa musamman Kaduna North da South ta kai ga mukan yi camping tare a lokaci guda, tare da cewa za mu je musabaƙan state ne, kowane ɗan takara da local government ɗin shi, amma an zo an yi bitan karatu a tare, an fafata, an yi waye. To sai yana ganin ɗan North yana ganin ɗan South ko ya zama na ɗaya ba wani abu ba ne, ɗan uwan shi. Ɗan South yana ganin ɗan North in ya zama na ɗaya duk dai su ne. To ina ganin yana da kyau a dawo da wannan system ɗin, musamman ga su shuwagabanni. Kuma kada ya tsaya kawai tsakanin North da South, kamar Igabi da Chikun, duk dai local government ɗin da suke da kusanci, 'yan kudanci su yi wani center da za su iya irin wannan camping ɗin. Duk sanda aka haɗu, haƙiƙa akwai fa'ida, akwai ƙara ƙarfafa zumunci a kai. Abu na biyu a gurguje shi ne yana da kyau Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka membobin wannan ƙungiya. Gaskiya Allah ya ɗaukaka su a wannan jihar, ba ma a ƙasa gaba ɗaya, ba a jiha kaɗai ba. To zai yi kyau a wannan ɗaukaka da daraja da Allah ya ba membobin wannan ƙungiyar su yi amfani da shi wajen ciyar da wannan ƙungiya gaba. Domin a nawa tunanin Matsalan kuɗi bai kamata ya hana wannan ƙungiyar gudanar da duk abin da ta tunkara ba. Matsalan kuɗi bai kamata ya hana wannan ƙungiyar gudanar da abin da ta tunkara ba. Ba wai ina nufin dukkansu masu kuɗi ba ne, a'a. Akwai masu kuɗin, akwai wanda ba su da kuɗi, akwai masu hanyoyin samun kuɗin. To saboda haka in kai ba ka da shi amma kana da hanyar da za a samu kuɗi a gudanar da aiki a wannan ƙungiyar, to kai hanyar. Ai addallu alal khairi ka fa'ili. To don haka ina jawo hankalinmu, duk abin da zai sa wannan ƙungiya ta ci gaba mu ƙarfafa shi. Akwai tsari da jihar Kaduna, jami'ar jihar Kaduna take gab da gabatarwa. Allah ya ƙaddari cewa an zaɓe ni memba a cikin board ɗin, Board for Arabic and Islamic Studies. Wani sabon tsangaya ne kamar yadda sauran jami'o'i suke da shi. To alhamdulillahi, a cikin tsarin da ake so a yi akwai maganan ijaza, wanda ijazan nan kamar yadda muka sani galibi takan tsaya tsakanin malami da ɗalibi, wato ba ta da wani special recognition international da za a ce duk inda ka je da an yi browsing za a gani, za a ganka da malaminka. To akwai buƙatan wannan, za mu shigar da shi a cikin tsari. To don haka insha Allahu idan abin ya yi nisa, wannan ƙungiya za mu so ta yi playing wani role a kai domin ganin cewa 'yan uwa sun amfana da wannan tsarin. Da wasu kwasa-kwasai masu ɗimbin yawa, diploma akan tafsiri, diploma akan tajwidi, diploma akan ƙira'at, duk wannan yana cikin tsare-tsare wanda muka fara bi iznillahi ta'ala. To Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya mana jagoranci, ya sa yanda aka haɗu nan lafiya, ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, jazakumullah khairan ya Sheikh. Mai magana na gaba shine Malam Suleiman Badarawa, Suleiman Aliyu MTQ. Malam, ka zo ka ɗan ce mana wani abu, mun baka minti guda cakal. Ka zo min da Awwal ba, Awwal Sani.
Ya ji kuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma 'yan uwa fata alheri a wannan taro mai albarka karo na biyu da aka shirya a wannan guri mai albarka kuma a wannan unguwa mai tarihi. Kamar yadda malam ya ba da shawara, ni ma shawaran iri ɗaya ne, shine yana da kyau ɗin a farfaɗo da shi mahimmanci ko darajar Alƙur'ani ga ɗaliban baya, musamman Ƙur'ani ne ya haɗa mu a nan dukanmu. Dukanmu mun san juna ne ta gurin Ƙur'ani. Kamar akwai wani abu da ya min daɗi, ina ji da jiya da yau yankin Zaria suka gabatar, shine sun yi daura akan bidiyoyin da yake faruwa ga Ƙur'ani. Su Malam Musa Sabi suna ciki, su Malam Abdullahi Abba suna ciki, su Malam Said duk suna ciki. An yi lecture yau kuma an yi shi jiya. To saboda haka yana da kyau a ƙarfafa 'yan baya domin a saita su, wataƙila akwai wasu abubuwa da suke yi wanda yanzu ya saɓa ga yanda aka taso. To shi yasa 'yan can sun farga sosai gaskiya kuma sun yi ƙoƙari. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ƙarfafa wannan ƙungiya mai albarka, Allah ya ƙaro haɗin kai, kuma Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, Allah ya sa Ƙur'ani ya zama mai ceton mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum.
Jazakallahu khairan ya Sheikh. Zan buƙaci Dr. Ahmad Atiku Awal don ya zo ya ɗan gabatar mana da nasiha a taƙaice. Dr. Ahmad Atiku Awal, tafaddal mashkuran.
To, ga dattawa nan.
Kai ma dattijo ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa ba'du, fal insanu laysa yashrufu illa bima yahfazuhu wa ya'rifu. لذاك كان حامل القرآن أشراف أمتي أولي الإحسان. Bayan haka ina jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan bagire, a wannan wuri mai albarka, inda bayin Allah ma'abota Alƙur'ani suka haɗu, waɗanda su ne ahlullahi wa khassatu. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu daga cikinsu. Alhaƙiƙa ni'ima ce mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari mutum cikin ma'abota Alƙur'ani, masu karatun shi, masu karantar da shi. Al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. A ƙarƙashin wannan hadisin sai ya kawo wani ta'aliki yake cewa wa jalasa Abu Abdurrahman Sulami 40 sanatan fi masjid Sham yu'allim al-Qur'an wa yaqul hadha alladhi ajlasani majlisi hadha. Sai Abu Abdurrahman Sulami yake cewa bayan ya rawaici wannan hadisin daga Usman Ibn Affan, ya ce wannan hadisin shi ya zaunar da ni a wannan majalisin nawa da nake koyar da Alƙur'ani shekara 40, saboda wannan magana da manzon Allah sallallahu ya faɗi cewa mafi alkhairin mutane su ne waɗanda suka koyi Alƙur'ani kuma suke karantar da shi. To gaskiya a koda yaushe ni yana daga cikin abin da nake ma mutum ghibta a kan shi, wato nake kwaɗayin in samu irin wannan alkhairin da ya samu idan na ga Allah ta'ala ya taimake shi, ya tabbatar da shi akan tafarkin Alƙur'ani tsawon lokaci. Da yawa daga cikin 'yan uwa da suka haɗu a nan, wasu ba mu san juna da su gaba da gaba kai tsaye ba, amma da yawan su na san su a suna da fuska tun sama da shekara 20 da wani abu da suka wuce, lokacin da ake musabaƙoƙi. Ni ban yi musabaƙa da yawa ba, na ɗan taɓa kaɗan, amma na halarci musabaƙoƙi da yawa har garuruwa daban-daban na je domin in yi kallo, in ƙaru, in fa'idanta. To akwai 'yan uwa da yawa da na ga fuskokinsu kuma na sake jin sunayensu sun gabatar da kansu a nan, waɗanda tsawon waɗannan shekarun na san su ne a hanyar Alƙur'ani, a karatun Alƙur'ani da karantar da shi, kuma alhamdulillahi gashi har zuwa yau suna kan wannan tafarkin ba su canja ba. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, domin alama ce ta alkhairi cewa mutum ya tabbatu akan wani aiki kuma ya dawwama akan shi. Wannan shine aikin da Allah ta'ala ya fi so. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall. To da haka mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan tafarki da Allah ta'ala ya zaɓe mu ya ɗora mu a kai, kada mu bar shi, saboda ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ladan da za mu samu a wurin Ubangiji ta'ala yana da yawa. Don haka mu ƙara jaddada niyya, mu ƙara zage damtse, duk rintsi kada mu bar wannan tafarki na karatun Alƙur'ani da karantar da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarkin Alƙur'ani har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Abu na ƙarshe da zan so in yi tsokaci a kan shi shine wani al'amari da ya daɗe yana sosa min zuciya game da sha'anin karantar da Alƙur'ani, musamman a waɗannan jihohi namu na arewa, ko musamman nan garin namu na Kaduna. Da yawan mu nan a lokacin da muka yi karatun Alƙur'ani, galibi malaman da muka yi karatu a wurinsu ba sa ansan ko sisi akan karantar da mu da suka yi. Yawanci za ka ga malami ya maida Karantar da Alƙur'ani rayuwar shi, baya jiran a biya shi wani abu a kai. Makarantun da aka karantar da, yawanci makarantun da suka yaye mu, za ka samu makarantu ne da aka yi karatu a cikinsu, ko da ana biyan kuɗi, to wani kuɗi ne ramzi, wato kyauta-kyauta aka yi karatun. Ko da an biya, za ka ga kuɗi ne da bai taka kara ya karya ba. To amma sakamakon canjin rayuwa da aka samu, yawanci irin waɗannan makarantun namu na ƙasa na gargajiya sai ya zama sun shiga wani hali, ta yadda yawanci malamai da suke da ƙwarewa ta sosai sun bar irin waɗannan makarantun. Hatta ma matasa da suka taso daga baya su ma sun guje ma irin waɗannan makarantun saboda ƙarancin abin da ake biya na albashi a waɗannan makarantu. Sai ya zama a yanzu idan mutum bai yi da gaske ba, sai ya nemi makaranta ingantacciya da zai sa yaron shi, wadda in talaka ne kenan, wadda zai iya biya, sai ya ga abin yana nema ya zama mai da wahala. Saboda yawanci malamai na Ƙur'ani yanzu sun fi malaman boko tsada, sun fi su wahalar samu. Yawanci makarantun birnin tarayya Abuja sun kwashe mana malamai. Tun ina Madina na daɗe ina bibiyan wannan al'amari, yana ban mamaki kuma yana ban takaici. Lokacin da na fara ganin, sai in ga yaro an sa shi a social media yana rangada karatun Alƙur'ani, daga jin sauti da irin yadda yake karanta Ƙur'ani ka san wannan sautin 'yan makaranta kaza ne a Kaduna. Amma sai ka ji an ce yaron wai daga Abuja yake. Na ce, a to yaushe Abuja ta samu wannan a gatan haka har ya zama ana samun ɗalibai da irin wannan ƙwarewar da irin wannan sautin da iya karatun? To lokacin ina Madina, in na zo hutu sai in ji an ce ai Alaramma wane da ka sani yanzu yana Abuja. Gwani wane da ka sani shi ma yanzu Abuja ta ɗauke shi. Idan na kai ziyara makarantu da na sani a nan Kaduna, waɗanda na san akwai wasu abokanai na da yawa da suke karantarwa a wurin, sai in ga makarantun duk sun ɗaɗe, ba malamai, yawanci sai mata aka bari. To gaskiya wannan abu, duk da na ji an ambata daga cikin manufofin wannan tafiya shine a samar da wata cibiya ta musamman ta koyar da Alƙur'ani da karantar da shi da horar da masu karantar da shi. To ya kamata, ni shawarar da nake bayarwa, mu yi ƙoƙari mu assasa wani mashru'i na waqful Qur'an, waƙafi da za a yi wa Alƙur'ani, ta yadda a ƙarƙashin shi za a samar da wata makaranta namuzajiya wacce ko da bata zama ta kyauta gaba ɗaya ba, to ta zama akwai wani kaso na minha da za a riƙa ba wa yaran talakawa waɗanda ba su da ƙarfi, ana bibiyan su, ana zaƙulo su, yaran da aka fahimci suna da basira, ana ba su gurbin karatu a irin waɗannan makarantu saboda su samu irin damar da muka samu mu ma a baya. Saboda a yanzu yadda rayuwa take tafiya, in aka bar su aka ce da irin waɗannan makarantu na zamani da ake yi za su yi karatu, to da yawa iyayensu ba su da ƙarfin da za su kai su irin waɗannan makarantun. Ƙarshe sai a haramta musu alkhairin da ya kamata a ce su ma sun samu na koyon karatun Alƙur'ani da kuma haddace shi. Da haka ya kamata wannan tafiya a sa wannan mashru'i a gaba cikin abubuwa na farko da za a yi ƙoƙarin cimma, a assasa wani waƙafi mai ƙarfi wanda za a tara kuɗi masu yawa a assasa shi ya zama cibiya ta karantar da Alƙur'ani da yaye mahaddatan shi, wanda kuma zai zama manufar ba manufa ba ce ta neman kuɗi, a'a, manufar ita ce ya za a yi a ci gaba da kiyaye wa al'umma wannan gadon na yaye mahaddata Alƙur'ani. Domin wallahi wannan abin da muke gani na yaye mahaddata Alƙur'ani ba ƙaramin jihadi ba ne, yana daga cikin amanar da ya kamata mu riƙe wa wannan addini, mu tsaya mu ga cewa ‘ya'yanmu da suke tasowa da ƙannenmu da suke tasowa su ma sun samu wannan haske na Alƙur'ani, domin shi ne kariya mafi ƙarfi da za a iya ba su daga fitintunun zamani da a farmaki da maƙiya addinin Musulunci suke kawowa wurin ƙoƙarin ganin cewa sun gurɓata tarbiyyar al'umma. Muna fatan Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan tafiya, ya kuma sa a yi don Allah, ya tsare dukkan wata fitina ko wani saɓani. Allah ta'ala ya ba mu ikon cimma kyawawan manufofi da aka sa a gaba a wannan tafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullah, jazakumullahu khairan ya doctor. Masha Allah. To da yake rana ce ta makarantar Alƙur'ani, muna cikin gudanar da taro, Allah ya albarkace mu da halartar wasu daga cikin alarammomin, wato Malam Sabi'u Aminu. Malam Sabi'u Aminu, muna buƙatar ka zo ka rera mana wannan Jabir ɗin. Ai ba yafiya, sai ka rera mana ita.
Baka kujera ne? To, bismillah.
Ba shiri ba.
Tuna baya yau muke yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Jabir aka ce ka yi saboda tunatar da mutane abin da
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
Alhamdulillah.
Allahu Akbar. Masha Allah, kaga yanzu mun tuna baya. Allah ya saka da alkhairi, malam. Me ma? Taro na tafiya. To, waye?
Ina son sa Rabi'u Sa'ad.
To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, an buƙaci da mu kira malaminmu. Kamar yadda muka ji karatun junanmu, to muna so mu ji, tunda dai tuna baya muke yi, muna so mu ji na ɗaya daga cikin malamanmu. Saboda haka muna gayyatar Malam Rabi'u Sa'ad ya zo shi ma ya ɗan sa mana albarka. Mu ƙara tuna baya da kyau. Sannan da Allah ‘yan uwa, zan ba da wannan list ɗin, zan yi passing ɗin shi round. Akwai duk wanda ya ga sunan shi a jiki, ya sa mana number da yake WhatsApp a jiki a gefe. Wanda kuma ba sunan shi ko kuma yake da wani da yake tunanin yana cikin tafiyar nan amma kuma ba shi a cikinmu nan, baya tare da mu, sai da Allah sai ya sa mana sunan da number waya na WhatsApp. Zan ba da fefan, za ta yi going round. Kowa sai ya sa mana number shi na WhatsApp da Allah. Saboda mun samu observation cewa wasu ba nambobinsu a ciki, wasu ba sa cikin group ɗin, ba su san me muke ba kuma muna tare da su. Na'am. Ya Sheikh, ai daidai kenan. Daidai kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allahu akbar, jazakallahu khairan ya Sheikh. To, masha Allah, taro dai yana tafiya kuma insha Allahu muna gab da mu kulle wannan taro. Sai dai a cikin ajandodinmu akwai abin da shi ba mu rubuta shi ba, abin da ake ce ma AOB, any other business. Dan akwai wani wanda yake da wani tsokaci da yake so ya yi ko shawara ko wani abu, sai ya gabato, ƙofa a buɗe take insha Allah. Haka, so donation shine after AOB, donation kenan. Amma akwai magana da next project.
Yana cikin
Yanzu ai presentation
Kowa zai iya zai ga sannan kuma aikin wani daga cikin aikin media kawai muka ba da kuɗi ba a kasuwa komi ba, ko wurin shirye-shiryen nan ko wurin wani harka ta gaba, kowa zai ga abin da zai saboda
Akwai jawabin na shi wanda to ana masu in ya zo kullewa sai ya
Eh, haka ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Bayan haka, ina mai uwana mahalarta wannan taro mai albarka sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan miƙewa da na yi a wannan waje mai albarka, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da cewa in akwai wanda zai faɗi wani abu wanda baya cikin ajanda amma yana ganin yana da muhimmanci ya magana a kai, zai iya zuwa ya yi. To wannan ne ya taso da ni. Na taso ne a madadin mu al'umman wannan unguwa, ko in ce a madadin ɗaliban Alƙur'ani na wannan unguwa, unguwar Mu'azu, wanda muna da yawa ƙwarai da gaske. Akwai wasu daga cikinmu da suka halarta, kamar Malam Nasir Abubakar Saleh, Malam Nura Sa'id, Malam Abdulrahman Ahmad Hamza da Malam Salis Habib. Wannan zan iya cewa wakilai ne daga cikin masu yawa daga cikinmu a wannan unguwa. Kuma a wannan taro, duk da Akwai jawabin godiya da ɗaya daga cikinmu zai yi a matsayinmu na masu masaukin bakin waɗannan bayan Allah, waɗannan fuskoki masu albarka. To kafin lokacin da za a yi wannan jawabi na godiya, nake so in ɗan ƙara tsokaci akan wani al'amari wanda ya shafi wannan zama da muke a wannan waje. Kamar yadda da yawan muka sani cewa wannan waje da muke taro a cikinsa ya ƙunshi makarantu guda biyu da kuma babban masallacin Juma'a na wannan unguwa, wanda ɗaya daga cikin membobin wannan tafiya, wato Malam Nasir Abubakar Saleh, yake jagoranta. Allah, muna godiya gare ka da ka sanya mu akan wannan hanya, ka kuma ba iyayenmu dama da fahimtar alkhairin da ke cikin wannan hanya, suka samu a cikinta tun muna ƙanana har Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar da yawa daga cikinsu, mu ma muka samu kanmu a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu ci gaba da tafiya akan wannan hanya har ƙarshen rayuwarmu. Mu ma Allah ya ba mu ikon ɗora ƴaƴayenmu a kai, su ma su zo su ɗora daga inda muka tsaya. Allah su ma ya sanya bayan sun gama ƴaƴayensu su zo su ɗora. Allah ya sa zuri'ar mu ta ci gaba da tafiya akan wannan hanya har zuwa rana da Allah subhanahu wataala zai naɗa wannan ƙasa, wato ranar ƙarshe da za a koma gare shi domin karɓar sakamakon ayyukan da bayi suka yi a wannan rayuwa da aka yi ta duniya. Alhamdulillah, wannan makaranta da muke ciki a ciki kamar yanzu da muke ganin ta, ya ce ga makarantar da muka yi karatu a cikinta, wato Markaz Ubay bin Ka'ab, wanda iyayenmu da malamanmu suka assasa ta, wanda kuma har yanzu tana nan tana ci gaba da abin da aka assasa ta domin shi na haddatar da yara Alƙur'ani, wanda Allah ya ba mu iko mu ma muka assasa wata wadda take irin wannan, amma tana da bambanci da wancan, domin karantar da ƴaƴayenmu wannan al'amari mai albarka ko mai girma na hadda Alƙur'ani a bisa tsari na kwana. Kuma ko da muka kira wannan taro a zo a yi shi a nan, Allah subhanahu wataala ya sani ba mu yi wannan da wata manufa ba face kyakkyawan niyya da kuma ganin wani gudunmawa za mu ba da mu ma ga yi ma Alƙur'ani hidima. Wannan shine, ba mu da wani wani ba mu da wata manufa wacce ta saba ma wannan. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske yanda bayan Allah suka amsa wannan kira, musamman daga unguwoyi masu nisa, masu nisa, wasu daga Kawo, wasu ma gaba da Kawo. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma fatan alkhairi gare mu baki ɗaya. Allah ya sa wannan aiki da muka yi da wannan taro da muke zama sanadiyar tsiran mu duniya da lahira. Abu na gaba, kamar yadda muka sani, a taron da aka yi na baya mun samu wani waje ne wanda ba shi da alaƙa da wani abu da ake da ya shafi Alƙur'ani ko wani hidima da ake yi makamancin wannan. Wuri ne na taro wanda kowa da kowa ma zai iya zuwa ya taro a wajen. Kuma wajen ya zamanto a tsakiya, wanda wanda ke Kawo zai zo ya zo gurin, wanda ke nan Unguwar Mu'azu zai zo, wanda ke Nasarawa ko Barnawa zai zo, wanda ke haka dai, kamar dai tsakiya ne wajen. To amma wannan karan sai aka ce za a yi a Unguwar Mu'azu, kuma kowa na ganin Unguwar Mu'azu kamar gefe ce. Ana magana cikin garin Kaduna, Unguwar Mu'azu gefe. To da yawa wasu suna ganin cewa ya yi gefe, ya kamata a ce a tsakiya aka yi, da sauran dai abubuwa. Ba zan dawo da abubuwan da suka faru ba, amma dai abin da nake son jaddada wa mutane shine mu sha'awa da kishi da ƙauna da muke ma ƴan uwanmu ma'abota Alƙur'ani shi ya ba mu ƙarfin gwiwar cewa muna so mu zo a zo a yi a wannan waje don mu ma mu ɗauka nauyin wannan taro, mu yi hidima ga ƴan uwanmu ɗaliban Alƙur'ani, mu yi kuma hidima ga Alƙur'ani. Kuma mu ma a shirye muke duk sanda za a yi wani taro irin wannan, duk nisan gurin, insha Allahu a kowane gefe yake, za mu halarta, mu je mu ba da gudunmuwarmu da gaisawa da ƴan uwanmu, kamar yadda aka shirya wannan tafiya domin a jaddada zumunci da kuma duk abin da ake ganin zai kawo ci gaba a wannan harka ta karatun Alƙur'ani da haddatar da shi ga masu tasowa, da kuma zumunci da kuma yi ma Ƙur'ani hidima. Saboda haka muna ƙara godiya ga bayan Allah da suka samu halartar wannan waje. Sannan kuma abu na gaba na cikin hujjojin da aka yi amfani da su wurin yin wannan taro a wannan waje shine akwai ɗan uwanmu Malam Bashir Abdullahi Rahma, wanda ya samu accident na mota shekara kusan 15 yanzu. Tun daga wannan lokaci yana kwance a gida saboda ya samu matsala ta spinal cord, wanda mukan ziyarce shi lokaci-lokaci mu da muke kusa da shi.
Amma da yawa da suke nesa ba su ma san cewa yanzu a unguwar Ma'azu yake zaune ba. Wasu sun san shi a Barnawa ne, na sun daɗe a can Barnawa. In mun je kamfin su suke mana hidima a can a wancan shekarun. To Allah ya dawo da su unguwar Ma'azu, yanzu muna tare da su duka, kuma muna zuwa mukan ziyarce shi, muna yin abubuwa haka daidai gwargwado da na zumunci tare tsakaninmu da shi. To amma wani hanya ne zai sa ɗan uwa su san inda yake yanzu? Mu haɗa gaba ɗayan mu mu je domin mu gaishe shi, mu ziyarce shi. Wannan zai sa ya ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ya ɗebe mai kewa da tsawon lokacin da ya ɗauka bai ga wasu daga cikinmu ba, bai ma halarci wani abu da ya shafi irin wannan abun ba. To yau ga ƴan uwan da suka tashi tare a wancan harkan sun zo suna da shi a gaishe shi. Wannan ya sanya muka ga nan wurin ya fi dacewa, shi ya fi kusa. Dan aka yi wannan taro da ƙasa za a gangara zuwa gidansu. In Allah ya da minti ba zai kai minti 10 ba a ƙasa mun je gidansu. To shi ya sanya muka ce a zo a yi taron, yana cikin dalilan. Amma ko da ba wannan, in dai aka ce Ƙur'ani za mu ma hidima, duk abin da muke da shi na dukiya da duk abin da Allah ya ba mu na dama, na lokaci, na duk wani abu, za mu iya gabatar da shi domin yi ma Ƙur'ani hidima. Kuma duk wanda yake zai iya yin wannan, mu muna ganin abun farin ciki ne ya yi haka ɗin, kuma za mu ba da goyon baya ko ina ne za mu iya zuwa. Amma dai wannan mu mun ɗaukar ma kanmu ne, amma shirya wannan abun dama haƙƙi ne na ƙungiya na tafiya, ba na wani mutum ɗaya ba. Mu ne kawai muka ce za mu zo mu yi, a zo a yi da Allah, a zo a yi nan. Saboda haka abu na ƙarshe da zan faɗa shi ne tsawon lokacin da muka ɗauka ba mu tare da, ba mu da alaƙa, ba mu da kusanci da juna, bayan shekarun da muka kasance tare a baya, wanda ko da yaushe muna tare, kusan bayan 'yan kwanaki ko watanni za a ƙara haɗuwa a yi musabaka. Daga nan kuma bayan wani lokaci kaɗan za a ƙara haɗuwa, ya zama to muna haɗuwa akai akai, sai ga a shekara an haɗu su wani adadi mai yawa, wanda tun da aka kai wani lokaci rayuwa ta kai ga kowanne ya kama wani abu da Allah ya ƙaddara mashi inda zai wanda abin da zai a rayuwa, sai ya zama to mun watse ta yadda sai kai shekaru ba ga wani ba. To a cikin wannan rabuwar da muka yi kafin mu zo mu ƙara wannan haɗuwar, an samu wani abu da ya faru da ke so in ƙara jaddada, in ƙara tuna mana cewa da muna tare da ƙila mun ba da wani gudunmawa a ciki. Shine akwai ɗan uwanmu Malam Nura, wanda yake abokin Malam Bashir ɗin da ya samu haɗari, Malam Nura Barnawa, wanda ya samu haɗari na mota, yana kan mashin ya dawo daga karantarwa a cikin gari, yana tsaye a traffic an tsaye da su, wani mai tifa ya ƙwace ya zo ya taka shi, wanda Malam Nura a take Allah subhanahu wa ta'ala mai rasuwa. Mutum ne sananne wanda tare muka ta wani gwagwarmayar da shi. Alhamdulillah, Malam Nura lokacin da Malam Nura ya rasu, gab da zai rasu ya yi aure, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa za mu yi haɗuwar ƙarshe da shi. Na yi shekaru ban gan shi ba, gab da auren shi sai na gan shi ya shigo kasuwa, ya zo wucewa ta ƙofar shagona, sai ya gani, sai na zo, ya zo muka gaisa, muka gaisa, na ce Malam Nura kwana biyu, ce alhamdulillah, muka dai zumunci da shi. Sai ya ce min alhamdulillah ga da Allah ya sa gani, yanzu haka auren shi sauran kwana kaza za a ɗaura auren shi a wuri kaza. Shikenan na ce to in Allah ya yarda zan zo. Ran ɗaura auren na je, bai fi sati ɗaya ba ko sati biyu ko kwana 10 a lokacin auren ya rage. Na je ɗaurin auren shi, muka gaisa da shi, na mai fatan alkhairi, na dawo. Wannan shi ne ganina da shi na ƙarshe. Wanda bayan an yi wannan auren ‘yan watanni kaɗan sai wannan abu ya faru da shi. Kuma abubuwa sun biyo baya na nema mashi haƙƙinsa akan wannan abu da aka masa. Yana tsaye aka zo aka taka shi. Ba lokacin zan yi wannan magana ba ne a nan, amma da a ce muna tare a lokacin da ana wannan tafiyar, da akwai gudunmuwar da za mu iya badawa a lokacin da wannan abu ya faru. To amma dai ala ayyi hal muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Abinda ya dan bani mamaki ko zan faɗa shine, saboda rabuwar da muka yi ɗin nan a wannan ɗaurin auren nashi da na ji, ba zan iya tuna ɗaya daga cikin mu wanda muka tashi muka yi musabaka tare da shi, ba zan ƙirga na ga mutum biyar ba, ba zan iya tuna ba mutum biyar in ba na manta ba. Wasu mutane ne wanda ban san su ba kuma, maƙota da sauran wasu abokan arziki da yake haɗu da su a wani waje. Wanda da babu wannan rabuwar, kamata a ce duk sanda wani abu ya faru da ɗaya daga cikin mu, ɗaya daga cikin mu, a ga cewa mahalarta wannan guri su irin wa'annan mutanen da ya tashi da su, a ga su suka fi yawa, ko kuma a ce suna da wani adadi mai yawa. Kamar yadda kowane al'umma yau aka ce wani mutum da yake da wani alaƙa da wasu mutane yana wani biki ko yana wani ko wani abu ya same shi na jaje, za ka tarar wa'annan mutanen da yake cikinsu suna da wani percentage na adadi a gurin. To mu fi dacewa a ce haka. Mu ya fi dacewa a ce yau aka ce wani da cikin ɗaliban Ƙur'ani yana wani abu ya same shi, ko ya rasu, ko yana aure, ko wani abu, a ga cewa waɗanda za su halarci wannan wajen, waɗannan mutanen da suke tare da shi a wannan tafiya wanda ya tashi a cikinsu, A gansu adadin su da yawa a gurin, wanda ba ma sai ka tambaya ba, ka ga irin mutanen da suka zo jana'izar shi, zaka ce wannan mutum iri kaza ne ya rasu. In ka ga mutanen da suka ɗaura auren shi, zaka ce cewa wannan ɗaura auren na mutum iri kaza ne, saboda yanayin mutanen da gani kai a gurin. To wannan tafiyar za ta sa mu kusanci juna, mu ringa sanin halin da juna ake ciki, wanda yake buƙatar taimako cikin gaggawa a taimaka masa, wanda kuma yake buƙatar a zo a taya shi murna ko farin ciki cikin sauƙi, akwai hanya da za a samu labari domin a zo a taya shi. Wannan na daga cikin abubuwan da nake so in jawo hankalinmu ko mu yi wannan aikin don Allah. Saɓani da ke tsakaninka da wani, ya kamata a ce kowa ya yafe ma kowa. In dai za a zauna tare, za a samu ɗan saɓani da ba a rasa ba, amma bai kamata a ce tsakanin makaranta Alƙur'ani ba akwai wani riƙo a zuciya da wani ke ganin zai iya riƙewa saboda sun samu saɓani ko wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Muttaka ya yi jawabai masu amfani, masu matuƙar muhimmanci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. So our next speaker shi ne mai magana na gaba, Malam Salis Malik. Na'am. Zai zo yi. Bismillah. Ɗan ce mana wani abu. Yawwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu albarka, muna godiya da irin wannan haɗuwa na Alƙur'ani a kuma wurin da ake karantar da Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka ma ‘yan uwa da alkhairi kamar yadda ya haɗa mu a haka, Allah ya haɗa mu a aljannansa Firdausi. Kuma Allah ya sa ‘ya'yayenmu da jikokinmu, kamar yadda muka taso a haka, su taso ma su fi mu. Ina ba wato kwamiti na gudanarwa na riƙon wucin gadi da aka ba su gudanarwa cewa, kamar yadda ɗan uwa ya yi magana cewa wannan abin Kaduna ne gabaki ɗaya. To a yi ƙoƙari a samar da wakilai tun daga ward ward, ce ko da mutum ɗaya ne shi zai ɗan zaƙulo waɗanda ba su san ana wannan abun ba a matsayin shi ne wakili na ward. Haka kuma a samar da wasu wakilai su ma a local government. Wannan zai taimaka wurin a samar da duk wa'inda ya kamata a ce an samar da su. In an zo taron sai a ga kusan kowane ɓangare na jihar Kaduna an samar da wakilai da suka zo domin irin wannan taro. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar Sheikh Tasi'u yana son magana ko? Okay. Sai mu yi magana. Assalamu alaikum. To, tunda muna cikin AOB ne, akwai abu guda ɗaya ko biyu mai mahimmanci da nake so in kawo shi a gida don ‘yan uwa su duba su gani. Abu na farko shi ne maganan suna, sunan wannan tafiya tamu. Da dai mun sa mashi a nan group, mun sa Kaduna Huffaz Connect. To, ba mu sani ba wannan sunan ya yi ne ko kuwa akwai wani suna da yake ko ‘yan uwa ke ganin ya kamata mu yi, tunda yanzu muna so mu yi formalizing tafiya, to ya kamata a ce muna da tsayayyen suna. Idan Kaduna Huffaz Connect ya yi, sai a amfani da shi. Idan kuma ‘yan uwa suna ga akwai wani suna da ya kamata a sa ma tafiyar, sai su, ƙofa a buɗe take, sai mu shawarta mu gani, sai mu yi adopting wannan suna ɗin, saboda akwai shirye-shirye da ya kamata a yi na maganar registration na ƙungiya ɗin da kuma maganar su social media handles na tafiya ɗin. So ka ga dole muna buƙatar suna tabbatacce. So wannan na bar shi open, idan akwai suggestions ko da a group ne ko a nan gurin za a iya yi shi, ba lallai sai yanzun nan ba. Ko da a group ne za a iya sa mana suggestions na suna. Idan kuma sunan ya yi, Sai kenan sai a yi adapting, sai a ci gaba da shirye-shiryen da ya kamata a yi insha Allah. So, na'am, to Malam Ibrahim ya ce yana da tsokaci. Na'am. Eh, tafiya ce wanda ina ga kamar shugaba ya yi bayani, zan ƙara buɗe bayani. Tafiya ce wanda dama ka san an ce "A journey of a thousand miles begins with a feet." So tafiya ce wanda muke hasashen ta Kaduna State ne gaba ɗaya. To mun dai fara daga nan ne. This is our starting point. Na'am. Okay. Suggestion ɗinka kenan. So we take it. Ina biro ne? Na'am. So, na'am. Okay, to kamar yadda na ce dama a sa a group, a yi magana a group, mutane su ba da suggestions a group, saboda yanzu lokaci ba zai ba mu dama mu yi wannan ba, amma na kawo shi ne ya zama open suggestion. So tunda muna da inda muke haɗuwa gaba ɗaya, duk wanda ke da wani idea, you can just put it there. Insha Allah mu kuma za mu ga majority abin da aka rinjaya sai a yi amfani da shi insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum. Wani ya ɗan ankarar da ni game da wannan sa sunan. Dama daga cikin manufar shine dai haɗa 'yan uwa. So in ba za mu manta ba, baya kwanakin baya da muka yi wannan taro, muna idar da taron sai Zaria suka yi makamancin irin wannan taron. Za ku gan shi a social media yana ta yawo. So a lokacin har na kira wani daga cikin 'yan memban mu da ke muke wannan group ɗin. Sai na ce ban sani ba, ƙila wannan taron ne suka gani su ma Allah ya haskaka musu suka kai can har suka ƙawatar da nasu sosai gaskiya. So a cikin wannan maganganun sai Malam Muttaka yanzu ya ƙara ankarar da mu cewa wannan taron da ko kuma wannan ƙungiyar kamar local government guda huɗu ne: Kaduna North, Kaduna South, Igabi, Chikun. So muna ta debating akan ya kamata a ƙara expanding ɗin shi ya wuce gaba ɗaya Kaduna State. Muna ta jayayya da kuma wani abu cewa yaran da suke tasowa ba mu ba, sa'o'inmu, su ma ya kamata a kawo su ciki. Duk wa'innan an kawo. So yanzu maganar sa sunan nan, sai Malam Muttaka ya ankarar da mu cewa local government fa guda huɗu aka ce. Me gida ta gani a game da kuma wannan expanding ɗin da ake son a yi, expansion ɗin nan?
Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Suleiman Abdullahi. Ni abin da zan iya tunowa shine mafi yawancinmu nan wurin za mu iya tuno yanda ake musabaƙa da kafin a fara ta local government local government. Da ai zoning ake yi. So ina ganin mu da muke nan wurin kamar ai 'yan zone ɗaya ne. Kaduna Municipal haka ake kiran shi a lokacin. So ni shawarar da zan ba da, in dai ba mun ƙara wani ƙarfi ba, kan mu fita daga haka ɗin. Mun san juna, muna haɗuwa a wurare da yawa, Kafanchan mun je, za a je a kwana 10 a gari, an dawo kuma za a yi. Maganar gaskiya, ina hango tun da dai har can wuraren suna da nasu tsarin da suke yi, ya kamata kan ma mu yi tunanin tafiya can. Ni na san suna da shi. Idan Allah ya sa za a iya haɗuwa lokacin namu ya ɗan yi ƙarfi, nasu ya ɗan yi ƙarfi su ma, so by then in Allah ya yarda ina ganin sai mu haɗe ko Najeriya gaba ɗaya ne. Ai addini ya haɗa mu kuma Ƙur'ani ya haɗa mu. Assalamu alaikum, ni shawara na.
To, masha Allah, jazakumullahu khairan. To, yadda lokaci yake tafiya, Kafin in je agenda na gaba, duk da shi ma wannan agenda ce mai zaman kanta, shi ne maganan next project ɗinmu. Kamar yadda a wancan haɗuwan ne muka fito da wannan project ɗin da muka yi na taimakon 'yan uwanmu. So yana da kyau a wannan haɗuwan ma da muka yi mu fitar da menene next project ɗinmu. Dalilin haɗuwanmu shi ne dama kowa ya kawo tunanin shi, me muke gani ya kamata mu yi da ya shafi hidimar Alƙur'ani. So saboda wani ya san abin da wani bai sani ba a cikinmu, kowa da abin da Allah ya sanar da shi. So sai mu duba menene next project ɗinmu. Shi ma wannan zan bar shi a tattauna shi a group kasancewar lokaci. So in kuma akwai wanda yake da wani idea da zai ke ga zai faɗa yanzu mu putting down, sai mu yi magana. Next project shi ne. Bismillah, bismillah Sheikh. To, opinion ɗin kowa kenan ko? To, okay, to shi kenan. Masha Allah. Abin nan namu, ajandan mu ta gaba wanda shine kusa da na kusan ƙarshe, shi don dama muna target insha Allah 2 o'clock za mu tashi. So muna kan lokaci kuma insha Allah. So shine presentation of donations. So a wannan gaɓar ina so in yi godiya ga 'yan uwa. Ina so in yi godiya ga 'yan uwa bisa ga jajircewa da aka yi da kuma wannan hoɓɓasa da aka yi, saboda gaskiya wannan ba ƙaramin nasara muka samu ba a ce a tashinmu na farko mun samu irin wannan ci gaba da kuma cin nasara. To alhamdulillah, 'yan uwa sun ba da gudunmawa, kowa daidai ƙarfin shi, abin da Allah ya hore mishi. So a taƙaice, in summary, gaba ɗaya mun samu kuɗaɗe. Idan kuka duba group, kowa in ya shiga group zai ga muna updating kuɗaɗen da aka 'yan uwa suke contributing. Kowa zai ga abin da ya bayar insha Allah yana nan a cikin group. So gaba ɗaya abin da muka tattara a cikin group shine 550,000 muka haɗa, 550,000. So a cikin 550,000 ɗin nan mun zauna mun yi shawarwari, ba mu taɓa ba a taɓa komai ba a cikin kuɗin. An tunda dama ga dalilin da ya sa aka haɗa kuɗin, kuma Allah ya sa wannan taron wasu bayin Allah daga cikinmu sun ɗauki nauyinsa gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. So sai ya zamana cewa a cikin kuɗin 550 ɗin da aka samu, 20,000 ne kawai aka taɓa aka yi amfani da shi gurin siyan data da sauran abubuwan da za a yaɗa mana wannan taro a social media. Sai kuɗin ya rage mana 530,000 a hannu. Even though ban samu cash ne na ciro jiya, kuma cash ɗin a jiya ɗin 540,000 ne, sai 10,000 yau da safe wani bawan Allah daga cikinmu ya saka. So a hannu dai muna da cash na 520,000, wanda muka raba shi gida biyu zuwa 260,000 60. So wannan shi ne abin da insha Allahu za mu gabatar ma 'yan uwanmu a matsayin gudunmawa ko taimako na 'yan uwantakar Alƙur'ani da muka yi musu. Ubangiji Allah ya sa mana a mizani na kyawawan ayyukanmu, kuma Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi, kuma Allah ya ƙara yi mana buɗi, ya ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya da muka ɗaura har ƙarshen rayuwarmu insha Allah. So za mu buƙaci Alhaji Nura Sa'id, treasurer na wannan tafiya, Ya zo Mr. Chairman, a dafa mai baya don mu miƙa ma ɗan uwanmu wannan taimako na ‘yan uwantaka da muka yi mishi, Malam Tahir Ibrahim, Malam Kabiru Ibrahim, Malam Kabiru Karako, Malam Tahir ya zo. Na'am.
Malam Kabiru.
To, Chairman, taho daga nan. Yawwa, to.
Eh, to Malam Nura.
To.
To, ‘yan uwa, ga gudunmawa nan da kuka tara domin a baiwa Malam Tahir da yawun wannan tafiya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi, ya sa a mizanin ayyukanmu na alkhairi, kuma shi malam Allah Ubangiji ya ƙara mai lafiya. Masha Allah.
To, sai abu na gaba shine idan mun yi sallan azahar insha Allahu za mu ɗunguma gaba ɗaya mu je mu kai ma Malam Bashir ziyara a gida, sannan mu miƙa masa tasa kyautan kamar haka insha Allah. Chairman, ga na Malam Bashir, insha Allahu an mun yi sallah za mu je mu miƙa masa wannan. So, Malam Muntaka, yawwa. To, abu ajanda ta kusa da ƙarshe shine jawabin godiya daga bakin mai masaukin baƙi, mai wannan makaranta ta Hadiqatul Qur'an, Allah ya sa mata albarka, Malam Nura Sa'id. Malam Nura, bismillah, tafaddala mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da farko dai ina miƙa godiya sosai da jagororin da suka yi tunanin assasa wannan tafiya, alhamdulillah. Allah kuma ya saka masu da alkhairi, ya sa kuma a mizani. Wannan ba ƙaramin tunani ba ne ba na farfaɗo da wannan tafiya wadda ba a san iya inda za ta tsaya ba. So ina masa addu'a Allah ya saka masu da alkhairi, kyakkyawan niyyarsu da suka yi kuma Allah ya sa masa a mizani, kuma Allah ya tsayar da wannan abu, ya sa har jikokin mu har bayan ranmu a zama an assasa abin yana tafiya har zuwa ƙarshen rayuwa. So muna masu godiya sosai sosai da wannan tunani da suka yi. Ba don tunaninsu ba duk da ba mu zo yanzu nan muka yi wannan abin ba. To ina masu fatan alkhairi da godiya sosai. Sannan ina ƙara jan hankalinmu dukkanmu da Allah, kowa ya sa muhimmanci da ƙoƙari akan wannan tafiya. Yau wani ake taimakawa, baka sani ba gobe kai za a yi mawa kuma. Saboda haka duk Allah ya zama kowa ya sa duk iya abin da za ka iya. Wani lokacin shi zai iya badawa, wani shawara, wani tunanin shi. Su kowa in aka zo aka haɗu sai ku ga an kai har inda ba a yi tunani ba. To saboda haka ina mana fatan alkhairi akan wannan abu, kuma ina godiya sosai da wanda suka baro duk abubuwan da suke yi da uzurorinsu kuma suka zo ɗin don su halarta. Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah kuma ya sa a mizani, ya sa yadda muka haɗu nan kuma Allah ya haɗa mu aljanna gobe alƙiyama, ya sa mana a cikin kyawawan ayyukanmu. So muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah. To, now, to, waye zai rufe? Na? Ba wanda bai yi wani aiki ba, wancan malamin Okay, assalamu alaikum. To, taro dai ya zo ƙarshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa fuskokinmu da kuma wasu fuskokin ma da ba sa nan. Yawwa, a taro na gaba, insha Allah kuma taro na gaba muna sa ran ya zama bigger one, ya zama a buɗaɗa shi, a buɗa shi, ya faɗaɗa, a faɗaɗa shi ya fi wannan, ya zama kaman workshop insha Allah. So, a magana attendance, da Allah a yi ƙoƙari a rubuta mana attendance sai mu nan. So za mu kira Malam Yaƙub ya zo ya rufe mana taro da addu'a. Insha Allah sai mu je mu yi sallah, sai mu tafi gidan su Bashir. Na'am. Akwai wani abu? Abdallah?
Tunda kun cire. Assalamu alaikum. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.